A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Malam Aminu Salisu Tsauri, PhD, Executive Secretary na Katsina State Scholarship Board.
Wa'inne irin kudurori kake da su na ganin cewa ka inganta ainihin harkoki ko kuma ayyukan da ke wannan hukuma?
Kamar yadda ka ce sabo sabo, tabbas sabon ne, domin appointment din mu ya fara reading daga 26 ga watan June 2023, kuma with immediate effect ne. An ba da appointment din da isha'i, na yi reporting ƙarfe 6 na safe 27 ga wata June 2023. Kaga kenan ba a yi wata 2 ba cikakke. Ita scholarship board ya kamata mu fara gane menene mandate ɗinta, menene aikinta, me aka zo aka iske, me kuma ake son a yi. Dokar da ta kafa scholarship board ta kafa ta ne domin ta riƙa ba da tallafin karatu ga ɗalibai waɗanda suke na gaba da sakandare. A ƙarƙashin wannan doka ta haɗi yaya scholarship board za ta riƙa samun kuɗinta. Za ta riƙa samun kuɗinta ne ta hanya wani abu da ake cewa contributory arrangement, ma'ana haɗa-haɗa tsakanin ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina da kuma ita jihar, inda ƙananan hukumomi 34 suke ba da kashi 50 na abin da ake kira bursary allowances, sai kuma jiha takan ba da kashi 50 na logistic. Kasan akan sai da fom, akan tafi a ɗalibai interview. Bayan an yi wannan, waɗanda suka samu nasara akan tai a ba su ita award letter. Daga nan sai a je sai a yi payment. To waɗannan 'yan tahiye-tahiyen ana zuwa Niger Republic, ana zuwa Sokoto, Kebbi, Gusau, wadda ake ce ma zone A. Akwai zone B wadda ita ce Zaria, Kaduna, Abuja Center, wanda ya hada hada Minna. Akwai zone C wanda shine Kano, Bauchi, Jigawa Center, wanda a ƙarƙashin waɗannan zones ɗin guda uku akwai makarantu 124 da kuma wasu biyu da ke a makwabtanmu Jamhuriyar Nijar, Maryam Abacha da Annahada. Su waɗannan makarantu 126 jami'anmu sukan je su zagaya duka baki ɗaya su tantance wani ɗaliban da suka sai fom da waɗanda ya kamata a ce sun samu wannan tallafin. To a baya kafin wannan lokacin an samu ƙalubale da yawa, musamman lokacin da tana Katsina State Scholarship Trust Fund. A lokacin Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi ya yafe mashi, ana ba da tallafi ne kai tsaye ga ita hukumai, inda aka sa kuɗi sama da biliyan 4 domin a tallafa ma ɗalibai. To abin da aka yi da kuɗin nan, sai aka je sai aka sai share. Kasan Bahaushe ya ce duk wanda ya zuba ƙwanshi a kwando ɗaya, to akwai yiwuwar ya rasa duka. Shekarar farko wannan kuɗi sun samar da kuɗin da ita hukuma Katsina State Scholarship Trust Fund ta dogara da kanta, ma'ana ta biya ɗalibai ba tare da koma ma gwamnati ba cewa a taimaka mata da wani abu. Ga uwai da ribai aka yi amfani aka biya. Shekara ta biyu Allah ya jarabci duniya duka baki ɗaya, ba Najeriya ba, da crash ko kuma meltdown na ita share, inda aka yi ba uwa bare riba. To dole aka koma ma ita gwamnati domin a gaya za a ceto halin da ɗalibai suke ciki. A nan ne aka amince da cewa a contributory arrangement, wanda aka canza mata suna daga Katsina State Trust Fund ta koma Katsina State Scholarship Board, wanda a halin yanzu tana a wannan suna na Katsina State Scholarship Trust Fund. To a baya an samu ƙalubale kama na yanayi yadda yake ciki. Ina ce yanayi, ina nihin su kansu ofisoshin da muhallin. Za ka ga ma'aikaci yana zanne ofis ɗin yana da sauransu haka ba gyara. Duk da cewa shugabannin da suka riƙe wurin Sun yi bakin ƙoƙarinsu, amma ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Ƙalubale na biyu shine ɗaliban da aka yi hukumai don su suna wahala ba a biya su kuɗaɗensu ba, wanda suna magana za ka ga a rediyo da talabishin da sauransu da kuma social media, suna kira da ya kamata a ce su an biya su, an biya su, wanda gab da zaɓe aka samu wasu kuɗi waɗanda aka biya wasu ɗaliban. Ƙalubale na uku wanda muka taras shine za ka ga da an ce ma ɗalibi ya je ya sai fom online, amma shi kan shi gidan inda ma'aikatan ke aiki sai a sai fom ɗin da ɗalibi ya saya babu internet facility baki ɗaya, wanda kaga can ka ce ma mutum bi ta nan wurin, amma yana tahiya can wurin inda za ka tare shi kuma hanyar daɗe take. To waɗannan suna cikin wasu ƙalubale da muka iske. Amma cikin ikon Allah, radda na zo ofis muka zanna meeting ɗinmu na harko da daraktocin nan da suka gaya man matsalolin da suke ke faruwa a wurin. Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, matsala ta internet facility ta kau, wanda nan take na je Continental na samu facilities din, wanda yanzu idan kai kanka za ka buɗe wayarka mu baka login detail, lafiya lau za ka yi accessing internet ɗinka. Aƙalla mutum 60 suna iya login lokaci ɗaya. Su wannan matsalai ta kawo. Na san shekarar da ta wuce ka zo nan ofis ɗin, ba sai na yi ma bayani ba cewa an samu wani canji ga wannan ofis ɗin ko babu. Ma'ana irin kyakkyawan yanayi na aiki, ma'aikaci idan ba kyakkyawan yanayi na aiki shi kan shi takure yake, ballantana a ce zai delivering effective service. So in ka duba ofis ɗin ES yanzu za ka ga da nan da sauran ofisoshi duk mun renovating ɗin sun koma to standard wanda za ka iya aiki. A da idan za ka shigo gidan nan za ka shigo ta KCK ne, amma yanzu za ka ga mun mai da gate ɗinmu kai tsaye daga main road za ka shigo. Dalili kau da yawa idan za su zo scholarship board suna tambaya ina ne, a musu kwatance, a musu kwatance. To domin kauce ma wannan shan wahalai sai muka yi ƙoƙari muka mai da gate ɗinmu daidai inda da ka shigo za ka iya gane cewa wannan shine scholarship board. Mun yi ƙoƙari mun ɗauki kukan ɗalibai domin kai mai girma gwamna don yin abin da ya dace. Na sha faɗi wata hira da muka yi da wata kafa ta manema labarai cewa Allah ya jarabce mu cikin wani yanayi. A lokacin da ni na yi karatu, ina son ku sani cewa ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da ita scholarship wata jiha tun daga NCE na har digiri na. Ban san ana badawa ba a masters da PhD, nan ma da sai na yi applying. Amma wannan ya samo asali ne saboda rashin awareness. Da yawan ɗalibai ba san wani level ake badawa ba. So kamar da nake ce ma, Allah ya jarabce mu da wani yanayi na mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsadar rayuwa. A da kana photocopy ₦5 ko biyu ₦5, amma yanzu sai ka biya ₦30, 40, 50 sannan za a yi ma. Wuri mai sauƙi shine inda za ka biya ₦40. Abincin da za ka ci ma ya ƙara. A da kana sayan, ɗalibai suna sayan shinkafa ƙila ₦800, yanzu ta kai wajen 2,000. Kuma mu sani kuɗin da ake ba su bai canza ba. A wasu makarantun sun yi ƙari bisa ga abin da ake ba su, ake biya kuɗin registration. Zan baka misali, ɗaliban Bayero University Kano da ɗaliban Jigawa da Ahmadu Bello University Zaria da sauran wurare, za ka ga kuɗin registration ɗinsu ya ƙaru, wanda kullum ƙarfe 1, ƙarfe 2 Ɗalibi na iya min waya ya ce, "ES, ka yi haƙuri, dole ta sa da baka rubuta acceptance letter ba cewa kai accepting wannan, ni da ban kira ka ba. Amma tun da kai accepting, to ko ƙarhe nawa ni ina iya kira ka, saboda cikin matsala nake, kai za ka iya taimako na." Muna magana da vice chancellor na makarantar BUK kenan, ya ce min ƙasa da kashi 30 ne suka yi registration a makarantar.
Sauran ba
Sauran 70% ba su yi ba. So kaga ba Katsina ba ce kawai. A wannan gaɓai nake son mutane su sani, jihar Katsina ita ce ta zama zakara wurin biyan scholarship a duk faɗin Najeriya. Akwai jihohin da ba a yi. A lokacin da muka je interview satin da ya wuce a BUK da nan wasu ɗalibanmu da ke Maryam Abacha ta Kano, president ɗinsu ya ce shi ya yi mamaki, a India ɗalibai ne ke zuwa scholarship board suna roƙon a yi musu interview, amma a Najeriya, a Katsina, scholarship board ce da ES ɗin baki ɗaya ke bin makarantu su tabbatar da an ɗalibai. Su kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata mu yaba mu kuma gode mu gwamnatocinmu. To cikin effort ɗin da muka yi domin mu ga cewa mun warkar da wancan matsalai, waɗanda suna cikin ƙudure-ƙudurenmu. Na farko, ƙudurinmu na farko, muna son ya kasance ɗalibai sun samu wani kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa. Abu na biyu, muna son mu ga cewa ilimin an samu mai inganci. Ƙuduri na uku kuma shine kuɗin da ake baka na scholarship, muna son mu tabbatar da ya yi making wani significant impact, ma'ana yana da wani alfanu da yake ba wai kawai kuɗin ake baka ba, kila ka kai shaye-shaye ko kai wani abu. Sannan dukkan ƙudure-ƙudurenmu suna ƙalƙashin babban ƙuduri na mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda yake son ya ga cewa jihar Katsina ta zamanto zakaran gwajin dafi wajen ci gaban haɓaka ilimi, musamman ta hanyar dogaro da kai. To bisa waɗannan ƙudure-ƙuduren ne, dole in kana da ƙuduri sai ka zayyana waɗanne hanyoyi za ka yi achieving ko kuma za ka tabbatar da ka samu nasara. To na farko muka zo muka fara duba, shin wasu ɗaliban nan yanzu ana cikin wannan yanayin suna kuma kuka, wace hanya ce za mu bi mu taimake su? Waɗannan abubuwan da nake hidi proposal ne, shi proposal is subject to approval. Sai muka ga kuɗin da ake ba su, idan da za mu yi abin da Malam Umaru Musa Yar'adua ya yi a shekara ta 2007, to tabbas da ɗaliban nan sun dara. To miye a lokacin da ya ga ɗan kuɗin da ake badawa, mai NCE ana ba shi naira 3,500, highest da 4,000, sai ya ce ya linka kuɗin da ake biya by 100%. Kaga mai 3,500 zai koma 7,000, mai 7,000, mai 4,000 zai koma 8,000. To akwai ƙudurinmu na cewa mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ke mutumin kirki ne, bawan Allah, kuma mai saurare, mai kuma tausayi, ya duba yiwuwa linka ma ɗalibai waɗannan kuɗin by 100%. Wannan ƙudurin yana gaban shi ta hannun Ministry of Higher Technical and Vocational Education. Abu na biyu, kamar yadda nake gaya muku, hanyar samun kuɗin wannan hukuma shine waɗannan contributory arrangement ɗin, sai kuma idan an sai da fom. To sai muka ga cewa lokaci ya yi fa mu taimaki ita gwamnatin ita kanta, ba wai mu zo mu ta dogara da ita ba. Sai muka ce to abin da ya kamata mu bullo da hanyoyin samun kuɗin shiga waɗanda za a taimaka mu gwamnati. Shigowa ka gate ɗin, za ka ga daga hannun hagu an yi abin da ake ce ma Skills Acquisition Center. A wurin muka mai da wani mai photocopy da wani mai typing can wurin. Idan ɗalibi cikin gari ana mai photocopy ₦50, munan sai muka ce kowa ya zo a yi mai akan ₦20. Kaga mun rage sama da kashi 60 kenan.
So ta wannan hanyar ɗalibai za su riƙa samun sauƙi, duk da wani zai tunanin cewa kila daga nesa zai zo. In Allah da idan lokaci ya bada, za mu je makarantunsu mu buɗe shaguna na scholarship board wanda za a riƙa yin photocopying a sauƙaƙe. Kusa da wannan Skills Acquisition Center, wadda ba kawai photocopy ake ba, za mu ba ɗalibai training na yadda za su ɗan dogara da kansu ta hanyar wasu sana'o'i in aka gama karatu kafin a samu aikin yi. A wani ɓangaren za ka ga mun sa Katsina State Scholarship Board restaurant. Duk nan rukunin za ka ga babu wani gidan sai da abinci. Ma'aikata suna wahala nan, malaman KCK, SUBEB, Agile, GCK da sauransu. A General Hospital ma in kai bako kana son ka sai mai abinci na hita kunya, sai ka aika Katsina City Restaurant. To sai muke ganin cewa idan za mu utilize wannan wurin mu yi restaurant, tabbas za mu rage ma mutane raɗaɗi. Kuma idan ana saida shi kama a City Restaurant ₦700 zuwa 1000, namu ba zai kai 500 ba ma. Ta fannin taimakon ɗalibai, mun yi tunanin cewa nan gaba mutane da yawa waɗanda suka yi karatu, digiri ɗinka ba zai sa ka samu aiki ba. Sai muke ganin cewa to ya za a yi? Bahaushe ya ce ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. Bisa wannan ne sai muka ce to za mu reviving wannan foreign scholarship tamu, amma scholarship ɗin should be on skill based, ma'ana na sana'o'i. A nan misali muka hidda mutum kamar 50 ko 100, 100n nan da ka hidda suka je suka koyo ilimin sana'a, idan suka dawo nan ƙasa Najeriya, nan Katsina, za mu yi signing bond da su. Bond ɗin da za mu yi signing shine, ok, to duk mutum ɗaya cikin 100n nan da aka hidda sai ya samu mutum aƙalla 50 ya koya mai abin da ya koyo. Kaga mutum 100 ya koya ma mutum 50, duk mutum ɗaya koya ma 50, kaga ba ƙaramar lamba ba ce, mutane aka koya ma da yawa. To wannan 50 ɗin su ma sai sun koya ma akalla 40, 40 su koya ma 30, 30 10, har a zo ƙasa. Saɓanin da idan ka ba mutum scholarship, za ka hidda shi waje ya je ya nursing, ya je ya medicine da sauransu. Idan ya dawo nan wurin ba mu cin amfanin shi, ba mu cin gajiyar shi. Za ka ga Turawa ko wata jiha ta zo ta biya shi kuɗi tsatata, kura da shan bugu, gardi da amshe kuɗi. To duk wanda muka hidda karatu idan ya dawo, to dole sai ya amfanar da jihar Katsina na wani lokaci, sannan in ma gudu zai iya ta wani wuri ya ta. Ba batun ka ce ok, tunda kana da kuɗi kana iya biyan bond ɗin nan. A'a, abin da ka koyo muke son sai ka koya shi, don shi ne dalilin da ya sa muka hidda ka.
Dakta, kamar yadda ka bayyana cewa ita wannan scholarship ana ba ɗalibai tallafi ne domin su yi karatu kuma 'yan jihar Katsina, wadda ita jihar Katsina tana da ƙananan hukumomi guda 34. Ta wani hanyoyi ne ake bi a gane cewa wannan ɗan jiha ne kuma ya cancanci ya anshi wannan tallafi?
Tun farko mukan bayyana ta hanyar kafafen sadarwa cewa za mu sai da fom online. Duk ɗan jihar Katsina ya zo ya applying domin ya mora. To da an haihe ka za a baka birth certificate. Takarda ta biyu da za ta zo shine certificate of indigene. Kafur kake, Musa kake ko Katsina kake, wannan takardar shaida zama ɗan ƙaramar hukuma dole ka mallake ta. Akwai takardun karatu, ila firamare, sakandare har zuwa tertiary level haka. To mukan yi ƙoƙari mu tantance mu gane wanda ke ɗan jiha da wanda ba ɗan jiha ba, na farko ta hanyar wannan certificate of indigene ɗin. Akwai lokacin da muka tura ma'aikatanmu ABU Zaria, sai ga wasu yara ba su jin Hausa kwata-kwata, ba su ma kama da Hausawa ba. Sai suka ce su 'yan Rawayo ne a ƙaramar hukumar Kurfi. Sai aka yi sa'a director operation ɗin ɗan cikin garin Kurfi ne. Sai ce, "Kai, Rawayo ina kuke?"
Ya ce to su dai an ce wasu 'yan nan ne. Ce a to ba 'yan nan ba ne kenan. Shine sai ya sa waya ya kira mai garin Rawayau, ya ce da Allah ga wasu ƙabilu nan sun zo za su ce su 'yan Kurfi ne. Ya ce tabbas 'yan Rawayau ne, mahaifinsu ya ta aikin soja. Kasan in ka je musulunci bai hana ka auri Bayarabe ba ko wata abun ga. To sai ya auri yare, tun da suka tai can ba su ƙara dawowa ba, kuma mutumin ya rasu. Da haka da suka zo ABU suka ji ana 'yan Katsina, 'yan Katsina za a ba su scholarship, sai suka tuna, oh, an taɓa gaya musu 'yan Katsina ne. To amma wannan saboda mahaifinsu ɗan nan ne, kuma su 'yan haifaffun 'yan Rawayau ne, kaga indigene ne, ko dokar ƙasa ta hiɗi mu yadda ake zama, akwai by birth. To su by birth 'yan nan ne, don haka ba za a iya disqualifying ɗinsu ba. To amma akwai wasu wanda za ka ga mutum ya zo ya ce wuri kaza yake, sai a yi mai tambayoyi kan shi wannan garin. Misali wanda ya ce shi Katsina yake, ce wace unguwa kake? Tudun Matawalle. Tudun Matawalle, wane ne mai unguwarku? Wa duk irin waɗannan tambayoyin, wane gida kake, hatta kai ga cewa kila an tambaye ka ka ba da lambar wani wanda ka sani a unguwai ko mai unguwai da sauransu. Su ana bin waɗannan hanyoyin da a tantance. Akwai wani ɗalibi da ya zo nan, yallo ne, kasan su yallo in za su ta yi ba school ɗin nan akan ba su ₦300,000, a kuma sai musu laptop ta misali daraja 200,000. To sai ya ga a to ai shi ma kamata ya ci wannan scholarship. Ya ce shi ɗan Katsina ne. Ce to a tantance shi, ɗan Katsina ne ya cancanta a bashi. Sai aka ce to ya ba da lamba ɗan uwan shi. Yana ba da lamba ɗan uwan, sai aka kira ɗan uwan a ce da Allah za mu tambaye ka tsakaninka da Allah, wane gari kuke asali? Sai ya ce Birnin Yero. So musulmai ne mafi yawanci 'yan Katsina. Duk wanda ka hada da Allah ka ce tsakaninka da Allah ga mu gaskiya, wallahi da yawa ba su ƙarya. So mukan amfani da wannan shi ma mu tambayi mutum tsakanin shi da Allah can wanda muka kira, in ma yi mu ƙarya ai Allah na nan. So akwai hanyoyi da yawa da ake tantancewa. Wani kawai kallon shi za kai, wani magana zai yi za ka gane ƙarya yake faɗan nan wajen yake ba. Kamar wanda misali za a ce to can ina ne, maimakon ya ce masallaci ne, ko kuma a ce wancan wane ne liman, ya ce ma heliman sallah, ya za a ce ɗan Katsina ne? So akwai hanyoyi da yawa da muke tantancewa. Kuma ga kwamfuta da can makaranta ma suna ba mu list ɗin waɗanda kenan, sai mu compare, ga abin da jami'a ta ba da, ga abin da muka gani a zahirance, duk dai don ka a cuci ita jihar.
To, Dakta, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, lokacin da ya anshi ragama ita wannan jiha, jihar Katsina, ya bayyana cewa zai ba ilimi mahimmanci kuma da harka ta matsalar rashin tsaro da ilimi kansu za a so a ba su muhimmanci sosai. Ya kake gani cewa ku da kuke aiki a ita abin da ya shafi ilimi din za ku taimaka mashi domin cimma wannan buri nashi?
A lokacin da muke kamfen ƙananan hukumomi 34, ward 361, ba wadda ban taka ba. Kuma duk inda ake zuwa ba inda shi mai girma gwamna bai gaya musu cewa ba zai ba da fifiko kan tsaro, zai ba da fifiko kan ilimi, zai ba da fifiko kan lahiya da kuma harka noma da tattalin arziki. To tabbas mu mun ga zahiri. Mene ne zahiri? Za ka ga duk waɗanda mai girma gwamna ya naɗa, misali fannin ilimin da tsaron, za ka ga tabbas sun cancanta kuma suna da kishin wannan sakta da aka ba su. Mai girma gwamna da gaske yake, saboda shi ke ma nema ya ake ciki, me ke faruwa wuri kaza. Kuma kowane wanda ba jami'in gwamnati ba ya je ya kai mai complain kan wuri kaza, misali ɗalibai suna da matsala wuri kaza haka, wallahi da kanshi zai tashi ya je ya bincika. To waɗanda aka sa wurin jajirtattu ne, suna jajircewa kuma suna da ƙudiri mai kyau na ganin cewa an samar da Ilimi mai nagarta a jihar Katsina. Alal misali, kwana-kwanan nan aka kira malamai na firamare da sakandare domin tantance su. A wannan fannin ba wai an tantance ka ba kawai a ganka a matsayin malami, a muna son a gane ƙwarewar malami, wace area ce yake buƙata a tallafa mai da horo, domin baka ba da abin da baka da shi. Wannan horon yana ɗaya daga cikin abin da mai girma gwamna yake son a yi. Ba wai a ɗauki malamai ba. Eh, za ka yi ta ɗaukan malamai, za ka yi ta ɗaukan malamai, ya za ka yi da su? Kana iya ɗauka, Bahaushe ya ce da haihuwar yuyuyu kwanda haihuwar ɗaya kwakwara. To waɗanda ke ciki yanzu, idan aka yi ƙoƙari aka ba su horo na musamman kan sabbin dabarun koyo da koyarwa, yaya halayyar ɗan adam yake, ɗalibin, ta wace hanya ce idan ya kasance babu kayan koyo da koyarwa za su iya samar da shi, abin da Bature ke kira improvisation. Yaya za su iya gane ɗalibi ya gane ko bai gane ba? In bai gane ba, ya za su yi? Ya za a tahi, ya za a zamanantar da ilimi ta hanya kwamfuta da kuma waɗansu kayan koyo na zamani? To duka waɗannan suna da cikin abubuwan horo da za a yi amfani da shi. Idan ka koma fannin tsaro, mai girma gwamna da gaske yake ƙwarai. Za ka ga waɗanda ya sa wurin da shi kan shi ma ake tashi a hita a zagaya cikin jiha da wajen jiha domin a tabbatar da an samu tsaro. Matsalar ƙauraye, matsalar wannan banditry da ake amfani da ake fama da ita kwana-kwanan nan, kaji ya nemi majalisa ta yafe mai in zai kashe kuɗin jihar Katsina baki ɗaya domin a samu tsaro. A nan da kiran da za mu yi shine mu taya mai girma gwamna da addu'a, Ubangiji Allah ya ba shi sa'a da nasara akan wannan ƙuduri da yake. Ka manta kamfen cewa yake, "Ya Allah, idan ka san ban iya, kada ka bani." Shi kuma Allah ba a wasa da shi, ya ga yana iyawa, shi yasa ya shugabantar da shi. Mun so ma ya kasance cikin abin da za mu yi celebrating na kwana 100 ɗin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, cewa a wurin ɗalibai su ji ya hidi cewa za a yi review, upward review na scholarship ɗinsu by 100%. Za su ji kahin lokacin. Mun so ɗalibai su ji alert kawai kai tsaye, don kasan yanzu mun mai da biyan ta banki, saboda mutumin da ke Sokoto ka ce ya taso ya zo Katsina ya amshi 20,000, kamar ba kai mai adalci ba, kuma kamar ba mu da ci gaban zamanin ba. Daga inda kake za a yi ma alert ka je. Sai waɗanda suke da matsala, kamar kila ka ba da account ɗin wani, ko bank account ɗinka bai yi ba, ko waɗanda muke zargin ba su ba ne, to sai mu kira su mu zannar da su nan a yi keke da keke mu biya ka a wannan lokacin. So da yadda Allah, ga wannan hukuma ta Scholarship Board ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnan jiha, wanda ya wakilta na matsayin executive secretary, in Allah yadda za ta haifar da ɗa mai ido. Domin wasu abubuwan da ban gaya muku ba, saboda duba da lokaci, na ga oga yana ta gwada lokaci yayi, in za ka bani daga nan har magariba ba ni iya juye ma abin da kenan. Amma waɗansu daga cikin alfanun da za a samu, kaga ɗalibanmu yanzu in ka je wurare za ka ga suna ta tahiya ƙasa suna jiran abin hawa, babu. Ba kuma komai ya ja wannan ba, saboda janye tallafin da aka yi, mai ya yi tsada da sauransu. Idan ka wuce Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua, za ka je wani gari da ake ce da bai baya, za ka ga mutane suna iya ɗalibai bakin hanya sun zanne suna jiran abin hawa. Da ka je 'Yar Gamji haka za ka gansu gasu nan suna jiran abin hawa. Daga nan abin har Faskari. Idan criminal ya tsaya da mota, za su rugo da gudu su shiga. To domin mu ba waɗannan ɗaliban kariya ta musamman, Allah shi ke karewa, amma rawar da muke iya takawa shine mun requesting a samu mu da kamar bus bus haka Sai su riƙa ɗaukar ɗalibai at affordable price. In daga nan zuwa Umaru Musa Yar'adua ana biyan ₦50, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa ba a biya abin da ya fi ₦20 ba. So akwai ƙudurori da yawa waɗanda muke da su. In Allah ya kila kuka sake zuwa za ku ji. Kuma mu abin da muke so, ku riƙa tallata aikin mu kai tsaye, ba mu mu zo mu ce a tallata ba. Mun fi son abin da Bature ke cewa "action speaks louder than words". A zo a gani a ƙasa, ba wai mai ta zuwa mai ta surutu a gidan rediyo da talabishin ba. Mun fi son sai an yi, a zo a ɗauka a yaɗa a gaya ma duniya tabbas mun yi ɗin.
To, da ni za ka yi rufe wannan shirin?
To, zan rufe da kira ga al'ummar jihar Katsina da Allah su taimake mu da addu'a. Duk wanda Allah ya shugabanta sai na buƙatar addu'a. In ka koma can gefe kana zagin shi, sai ya Allah amshi wannan addu'a, sai ya zama to lalataccen shugaba. Da zaran ya zama lalataccen shugaba, kai talaka abin zai dawo ma. So da Allah, a matsayin mu na musulmai masu ilimin tauhidi, mu yadda cewa Allah ke jarabtar mutane. Wannan hali da muka tsinci kanmu ba gwamnatin Malam Dikko bace ta samu, a'a, shi kan shi ya gada, shi ma wanda ya gada daga wurin shi din ba shi ya kawo mu abin ba, Allah ne ya jarabce mu. Kuma idan muka yi Allah, muka yi addu'a, muka koma ma Allah, zai yaye mu wannan halin da muke ciki. Abu na biyu, mutane su ƙara haƙuri. Malam Dikko Umar Radda yana da ƙudurori masu kyau waɗanda da ƙarshe talaka za su amfana. Za ka ji dandanan ya bar ƙasai, dandanan ya bar nan ya tai Abuja. Wallahi tattaunawa yake da mutane da hukumomi da mutane waɗanda za su kawo ma jihar Katsina ci gaba, musamman ta hanyar tattalin arziki da kuma tabbatar da inganta tsaro a jihar. Sai godiya ga shi kan shi mai girma gwamna da ya kalli cancanta mu, ya kawo mu wannan kujera domin mu tallafa mashi. A nan muna so mu gaya ma shi mai girma gwamna da yadda Allah ba za mu ba shi kunya ba, ba za mu ba jihar Katsina kunya ba. Da yadda Allah za mu yi abin da ya dace domin mu haɓaka ilimin jihar Katsina, domin jihar Katsina tamu ce, mu 'yan jihar Katsina ne. Duk yadda aka yi ma muka cuce ta, nan za mu dawo, za mu riƙa ɓoyewa, ba mu san a ganmu. Amma in muka yi abin kirki, za mu hito hili ana nuna mu. A ƙarshe, da ku 'yan jarida da sauran mutane, sai kun taka wata rawar gani domin wayar da kan al'umma. Mun hiɗi cewa kamar ni da na ba da misali cewa can baya ni ban san ma ana ba ɗan masters ko PhD scholarship ba. To, za mu yi amfani da ku domin mu riƙa shiri na musamman na wayan ma al'ummar jihar Katsina kai, musamman abin da ya shahi scholarship. Idan mun gama da wannan, za mu ta hilin da ba ma namu ba, tun da jihar Katsina ta mu ce, mu 'yan jihar Katsina ne. Allah saka da alheri.
To, Dakta, mun gode da wannan dama da ka ba mu. Waɗannan kudure-kudure da aka zayyano, Ubangiji Allah ya ba da ikon aiwatar da su 100%.
Wani ma na gode, Allah saka da alheri, Allah mai da ku gida lafiya.